السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى يا ساكي داود موانا رانا تجمع 24 ga watan Rabi'u Thani 1436, wace ta yi daidai da 13 ga watan Fabrair shekara ta 2015. Muna nan cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu Shi'a Lisna Ashariya su'alun wa jawab. A satuttukan baya da suka wuce, mun kwana a sahifa ta 136. Muna kan bayani akan inda aƙidar shi'anci ta yi daidai da aƙidar mu'tazilawa na kore ƙaddara, na cewa ba su yarda da ƙaddara ba, bawa duk abin da ya same shi shi ya siyarwa kansa. Amma gabanin nan mun yi karatu akan cewa yana daga cikin aƙidan shi'a cewa wanda zai yi wa mutane hisabi ran alƙiyama shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ina ji mun karanto wannan kamar yadda ya zo a cikin Rijalul Kishi. Sannan muka sake karantowa cewa yana daga cikin aƙidun shi'a mutum ba zai iya tsallake sirati ba ran alƙiyama sai ya ambaci Aliyu radiyallahu an, domin Aliyu shi zai tsaya akan sirati ya baiwa wanda ya so dama ya wuce. Sannan muka sake karantowa har wa yau cewa shi Aliyu radiyallahu an, kamar yadda ya zo a cikin Usulul Kafi, shi zai shigar da wanda ya so aljanna, sannan kuma shi zai shigar da wanda ya so wuta. Ina jin duka mun yi waɗannan bayanai. To sai muka kai inda mala yake cewa wato akwai gamayya tsakanin aqida ta shi'a da kuma i'tiqadi na mu'tazila. Mun yi bayanin su wane ne mu'tazilawa. Mun ce asalin malamin su ana kiran shi Wasil bin Ata, ɗalibi ne ga Hassanul Basri radiyallahu an. An zo an tambayi malaminsa, aka ce menene hukuncin mutumin da ya aikata babban kaba'ira? Gabanin malaminsa ya bada ansa sai ya ce ni ba zan ce wa mutumin da ya aikata kaba'ira mai dawwama ba ne a cikin wuta. Don haka sai tashi sai koma kusurwan masallaci. Malaminsa sai ya sa masa suna, ya ce i'tazala anna Wasil ibn Ata, wato Wasil ɗan Ata ya ƙaurace mana. To daga nan sai ana kiransu mu'tazilawa. Yana daga cikin i'tiqadin su cewa babu maganan ƙaddara, duk abin da ya zamo mai kyau ne a hankalinka ko da ya saba ma shari'a to wannan kyakkyawa ne. Sannan abin da hankalinka ya munana maka ko da shari'a ta yarda da shi to wannan haramtacce ne a wurinka. To shine malam ke mana bayani, ya ce akwai gamayya tsakanin aqidar shi'a da kuma i'tiqadi irin na mu'tazilawa. To ga ci gaba. Malam ce bal nan ne ko? Kai ya ce a'a ma, inna shuyukha shi'a, lallai malaman shi'a Zadu fi taqlidi ahli al-i'tizal, sun ƙara a cikin koyi da mu'tazilawa, hatta qalu, har sai da suka ce bi anna min usuli dinihim ash-shi'i, yana daga cikin asalin addinin shi'a al'ad, wato adalci. Adalcin ba yadda kai kake tsammanin shi ba. A wurin 'yan shi'a da mu'tazilawa idan sun ce al'adl, adalci, ma'anan shi shine Musa ƙaddarar Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu misali kaga kai da cinka da shanka, arzikinka, rayuwarka, ayyukanka ba muƙaddari ba ne? To su ba su yarda da wannan ba. Don haka sai suna cewa akwai abun da ake cewa al'adlu. Al'adl ba wai adalci yadda ka san shi ba, kamar yadda malam zai mana bayani a gaba. Sai ce kal mu'tazilati sawa'an bi sawa, wato kamar dai mu'tazilawa ne daidai da daidai. Wa ma'na hadhihi al-kalima, abin da ake nufi da wannan kalima ma'ananta inkaru qadarillahi ta'ala. An fahimci ko? Wato Musa kaddarar Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya same ka kai ka siyan makanka, duk abin da ya kuskure ka kai ne ka ja makanka. Allah subhanahu wa ta'ala babu ruwansa da kai, tunda ya halitta ka babu ruwansa da kai. Qala shaykhuhum Hashim Ma'ruf, ɗaya daga cikin malaman 'yan shi'a wanda ake ce da shi Hashim Ma'ruf ya ce, amma al-imamiyya, amma 'yan shi'a al-imamiyya fal'adlu, abin da ake ce da shi adlu, rashin ƙaddara, min arkani dini indahum, yana ɗaya daga cikin rukunnan addini a wurinsu. Bal kai ba ma haka ba, wa min usulil islam, yana ɗaya daga cikin asali na musulunci ka yadda cewa babu ƙaddara. Wannan magana ta zo a cikin ashi'a bainal asha'ira wal mu'tazila, sahifa fallena ko shafi na 240 na wani malami nasu da ake kiran shi Hashim Ma'ruf. To ina jin idan da za mu bibiyi karatu ko kuma cikin karatuttukan da muka yi, mun san musulunci yana da rukunai, imani kuma yana da rukunai. Haka ne ko? Rukunnan musulunci guda nawa ne a wurin musulmai? Guda biyar. Sannan rukunnan imani guda nawa ne a wurin musulmai? Guda shida. Menene rukunin imani na ƙarshe? Ƙaddara. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da ƙaddara alkhairinsa da kuma sharrinsa. To da wani mutum zai ce maka yin haka ɗin ba musulunci ba ne, ko kuma ya ce maka bai yadda da ƙaddarar ba, bayan kuma baka zama musulmi sai ka yadda da ita, sai wani ya ce maka bai yadda da ƙaddarar ba, da ya za ka ɗauke shi? Malamai kuna fahimta? Malai ce qasimatul qawasim, wato mai ragargazan masu ragargaza. Ja'a an ba'd shuyukhihim, ya zo daga wasu daga cikin malaman shi'a, alqawlu fil qadari bi qawli ahli sunna. An samu daga wurin wasu malaman 'yan shi'a su ma sun yadda da ƙaddara kamar yadda malaman ahli sunna su ma suka yadda da ƙaddara. Wannan magana kuma an samo ta ne a cikin Aqaid al-Imamiyya al-Ithna Ashariyya lizzanjani, wani littafi mai suna Aqaid al-Imamiyya na wani malamin su ana kiran shi Az-Zanjani. Akwai wasu daga cikin malaman su sun yadda da cewa akwai ƙaddara. Shi yasa har kullum muke cewa shi an ci idan ka kalle sa ba addini ba ne, kwashe-kwashe ne aka yi. Saboda duk waɗannan a'imma da suke cewa a'imma, kaga misali kaman Imamu Malik rahmatullahi alaihi, ɗalibi ne na Ja'faru Sadiq radiyallahu an. Amma idan da a ce Ja'faru Sadiq ɗan shi'a ne, kamar yadda su ‘yan shi'an suke cewa, dolen dole sai an sami maganganun shi'anci a wurin Imamu Malik.
Amma ba a samu ba. Don haka wannan shi ke nuna cewa a imman da 'yan Shi'a suka riƙa a matsayin a'imma suna gefe daban, su kuma 'yan Shi'an wani abu ne daban. Malamai, kuna fahimta? Babu yadda za a yi a ce za ka yi karatu wurin malami ba ka ɗauki ko dai wani daga cikin aƙidarsa ba, ko kuma maganarsa, ko kuma aikinsa. Ba na tunanin zai yiwu. Dole sai an samu ka ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan ababe. To Imamu Malik radiyallahu an ba a samu ya yi ma magana game da abin da ya shafi shi'anci ba. Ashe da wannan muke iya fahimta a imman Shi'a ba 'yan Shi'a ba ne kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa. Muna fahimta? Bal inna ma suna da malaminsu, shine Abdullahi ibn Saba, shi kuma wanda muka ce asalinsa wane ne? Ba Yahude ne, shine ainihin malamin Shi'a. Muna fahimta? As-su'alul wahid wa tis'un, tambaya ta 91: Man alladhi ikhtara'a al-qawla bil awsiya? Wane ne ya ƙago zancen wasiyai? Wai wasu mutane da aka yi ma wasiyya, waye ƙago wannan magana? Wa kam adadul awsiya? Sannan adadin su su nawa ne? Wa man huwa akhiruhum fi i'tiqadi shuyukh shi'a? Sannan wane ne na ƙarshen su a cikin i'tiqadi, ƙudircewan malaman Shi'a? Saboda sun ce wai akwai wasu mutane waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wasiyya da su. Muna son mu san wane ne ƙirƙiro wannan zancen, sannan waɗannan mutanen su nawa ne adadin su? Ƙara ga haka, wane ne na ƙarshen waɗannan mutane? Muna fahimta, malamai? Jim jawab: awwalu man ikhtara'ahu Abdullah ibn Saba'in al-Yahudi. Na farkon wanda ya fara ƙago wannan magana shine Abdullahi dan Saba, wanda in ba ku manta ba ana masa laƙabi da me muka ce? Ibn Sauda, ɗan baka. Shi ya ƙago wannan magana kama taqaddam. Wannan shine muka ce shine dalilin da yasa kaga 'yan Shi'a suna sanya baƙaƙen kaya, saboda malamin su, kakansu na farko, ana yi masa laƙabi da ɗan ‘'yar baƙa. Ana fahimta? Qala Ibn Babawayhi al-Qummi, Ibn Babawayh al-Qummi ya ce fi dhikrihi li'aqaid shi'ati, a lokacin da yake ƙoƙarin ambato aqidun 'yan Shi'ansa, yana cewa ya'taqiduna bi anna li kulli nabiyyin wasiyya. Su 'yan Shi'a suna i'tiqadi, sun ƙudurta cewa kowane annabi da Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko yana da wanda ya wasicci da su. Usiya ilaihi bi amrillahi ta'ala, shi wannan annabin Allah ne ya yi masa wasicci da waɗannan mutane. Bi ma'ana, duk annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko a cewa 'yan Shi'a, to yakan masa wasiyya ya ce to akwai wasu mutane da wane da wane da wane da wane, su ne za su ɗauki ragama a bayanka. Muna fahimta? Wa zakara bi anna adad al-awsiya, Ibnu Babawayh al-Qummi ya ambato cewa adadin waɗannan waɗanda annabi yayi wasiyya da su 124,000 wasi. Adadin su 124,000 ne. 124,000. Abinda Ibnu Babawayh al-Qummi ya ambato kenan a cikin littafin sa mai suna Al-I'tiqadat na Ibnu Babawayh a cikin shafi na 92. Al-Qasima mala ya ce to mai karya gadan bayan malaman 'yan Shi'a. Iftara, malaman 'yan Shi'a sun kago. An Abil Hijaz qal, an samo daga Abul Hijaz ya ce qala amirul mu'minin alaihi salam, Ali radiyallahu anhu ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa ali, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, khatama 100,000 nabiyyin wa 24,000 nabi. Annabi alaihi salatu wassalam shine cikamakin Annabawa 124,000. In ji wa ya faɗi wannan magana? Aliyu radiyallahu an. Wai annabi shine cikamakin annabawa 124,000. To a saurara aji. Wa khatamtu ana, kuma ni in ji Aliyu radiyallahu an na cika shi 100,000 wasiyyin wa 24,000 wasi. Ni kuma ni ne cikamakin wasiyai na 124,000. Bi ma'ana kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cikamakin annabawa na 124,000, to ni ma ni ne cikamakin wasiyai na 124,000. Ana fahimta? Wa kullift, sannan an ɗaura mani nauyi, in ji Ali radiyallahu an, wa ma takallafa al-awsiya'u qabli, an ɗaura mani nauyin abin da su waɗanda suka gabace ni na wasiyai ba a ɗaura musu wannan nauyin ba. Kenan za mu iya fahimta cikin 124,000 wane wasiyi ne ya fi dukkanin wasiyya? Aliyu radiyallahu, saboda shi an ɗaura mashi abin da su ba ɗaura masu ba. An fahimta? Sai ce wallahu almusta'an, Allah subhanahu wa ta'ala shine abin neman taimako ko kuma agaji. Wannan magana ta zo a cikin Basairud Darajatul Kubra, Nadir min albab. To sai malai ci gaba da cewa waftara shaykhuhum al-Majlisi fi akhbari. Shaykhin Shi'a mai suna al-Majlisi ya ambato a cikin akhbar, ya ce khataba al-Hasan ibn Ali alayhim assalam. Hasan dan Ali radiyallahu anhuma yayi khutba ba'da wafati Ali alayhi salam, bayan rasuwar Ali radiyallahu anhu. Wa dhakara amiral mu'minina faqal, shi Hasan sai ya ambato amirul mu'minina radiyallahu anhuma ga abin da ya ce, khatimul wasiyyin, ya ce Aliyu shine cikamakin wasiyai, wa wasiyyu khatamil anbiya, shi kuma Aliyu shine wanda cikamakin annabawa yayi wasiyya da shi. Ana fahimta? Wa amiru siddiqin, shi Aliyu radiyallahu an shine shugaban masu gaskiya, wa shuhada da masu shahada, wa salihin da kuma ainihin nagartattun bayin Allah. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, babu khutbatin, babu khutabihi ba'da shahadati abihi salawatullahi alaihima wa bai'atin nasi la. Sai mala ya ce fa ma'na hadha, a saurari abin da malaki so ya faɗa. Ma'anan wannan magana annahu la wasiyya ba'da amiril mu'minin Ali radiyallahu an, babu wani mutum da aka ba da wasiyya da shi bayan Ali radiyallahu an. Saboda ai kun ga mun karanto yanzu nan annabi ya ce wai alaihi salatu wasalam ni ne cikamakin annabawa na 124,000. Sannan kuma Aliyu fa cikamakin wasiyyai na 124,000. An fahimci wani magana? Kenan abin da za mu fahimta, babu sauran wanda za a yi wasiyya da shi bayan wane ne? Bayan Aliyu. Ana fahimta? Wa anna imamata man ba'dahu batila. Abin da za mu iya fahimta, duk limancin wani mutum bayan Aliyu ɓatacciya ce. Ba ku fahimci wannan magana ba. Wane ne Imam na farko a wurin 'yan Shi'a? Aliyu ko? Radiyallahu an. Yanzu muka karanto shine cikamakin su wane ne? Wasiyai. Bayan shi an samu a'imma guda nawa? Guda 11. Duk da shi sun zama nawa? To in shi ya riga ya kulla ƙofa shine cikamakin wasiyai, kenan daga wanda zai biyo bayan shi har na 12 ba a imma ba ne. An fahimta? To in ko ka ce a imma ne, ka yadda da cewa a imma ne, to maganarsa shikenan ya zama makaryaci, iyazan billah. Tunda ya ce na cike ƙofa, kai yanzu ka ce akwai wasu mutane a bayansa, to kenan bai cike ƙofan ba kenan. In ko bai cike ƙofa ba, kai ka yadda da a imma waɗannan, to da kai da shi akwai wanda ya gaskiya.
Ko dai ya zanto kai ne kai gaskiya saboda a imman nan ka riƙe su jagorori, shi yayi mai ƙarya, ko kuma shi ne yayi gaskiya, kai yanzu duk wanda ka riƙa ba a imma ba ne. Malamai, kuna fahimta? Ƙara akan haka. Wane ne imam na ƙarshe a cikin a'imman Shi'a? Mahadi. Barakallahu fikum. To yanzu Khomeini shi yana cikin jeren giyan 12 nan? To me yasa ake kiran shi imam? Shin sun zama 13 ne an warware faɗi da 12n, ko a'a akwai daman a sake saƙo wani a jona ya zama cikon kaza? Malamai, kuna fahimta? Shi yasa muka ce muku Shi'a hauragiya ce, saboda in har ka yadda Khomeini imam ne, to a imman sun wuce 12. Idan ko baka yadda shi imam ba ne, to me yasa kake kiran shi imam? Saboda a cikin kiran sallah ana saƙawa wa ashhadu anna Khumainan, mun karanto a baya. To in ko har ka yadda da cewa shi imam ne, to ka daina cewa imman ka 12 ne, sun wuce 12. Kai ma yanzu a gobe kana iya zuwa ka ce kai ma imam ne. Ana fahimta? To shi sa duk abin da ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, ka raba kanka da shi. Shi yasa mai Tahdhibul Ahkam Tusi ya ce na shiga rudani, malami ne na Shi'a, littafin sa yana ɗaya daga cikin kutubul arba'a, littafai guda huɗu wanda ɗan Shi'a ke bugun ƙirji da shi. Yace na ruɗe, na rikirkice, na tabalbale saboda wannan jagaliya da ke cikin Shi'a. Shi yasa na rubuta wannan littafi na mai suna Tahdhibul Ahkam. Babu mas'ala guda ɗaya da za ta zo a cikin Shi'a, ya ce face sai ka samu matsaloli guda uku, huɗu, biyar suna dukan wancan matsala. Duk kuma wanda ya san Shi'a haka zai gani, kuma daga cikin karatukan da muke yi kuma za ku gane haka. Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Wa anna imamata man ba'dahu batila. Kenan da wannan muke iya fahimtan duk limancin wani imam bayan Aliyu radiyallahu an ɓatacciya ce, tunda Aliyu ya riga ya ciki radiyallahu an, li'annahum laysu bi awsiya, domin su ba a yi wasiya da su ba, ko ba a yi wasicci da su ba. Wa hadha yanqudu madhhab al-ithna ashariyya min asli. Wannan yana rushe tushen ithnai ashariya daga asalinsa. Wato ‘yan Shi'a da suke bin limamai guda 12n nan, wannan ya ma rushe maganin a'imma daga asalinsa. Fayanqaddu bunyanuhum min alqawa'id, a don haka tubalin ginin su daga tushensa yana rushewa, tunda an samu tufka da rawaya. Kaifa, malai ce ta yaya lam yantabe lidhalika shuyukh shi'atihim, yaya aka yi malaman Shi'a ba su farga sun gane wannan magana ba? In Aliyu ya cike radiyallahu an, to duk wani a imam a bayansa ba imam ba ne, tunda an riga an ciki. Yanzu misali Annabi sallallahu Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. An riga an cike. Don mutumin da ya fito a yau ya iqrarin annabci, wannan yana cikin sahun musulmai? Saboda an riga an kulle. To shi ma tunda an kulle, tunda imamar kaman annabci ne kan kan kan, kamar yadda za mu karanto, ashe kenan tunda ya rufe baya halattuwa a samu wani imam wanda zai fito a bayansa. Amma sai aka samu imam na biyu, aka sake samun na uku, aka samu na huɗu, kai abun har ya kai ga guda 12. To wanne ne za mu kama? Muna fahimta? Walakin sadaqa Allah, mala ce amma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaskiya. Walau kana min indi ghairi Allah, da dai kace Qur'ani ya zo daga wurin wani Allah ne, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani mai tsananin yawa a cikin sa. Shi yasa kaga tunda shi an ci ba al'amari ba ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ake samun tufka da warwara, a samu wancan al'amari a kama wannan al'amari. Duk kuma idan ka bibiyi abun zaga haka yake. As-su'alu Thani wa tis'un, tambaya ta 92: ma manzilatul imamati inda shuyukh al-madhhab ash-shi'i? Malam, do Allah ka gaya mana menene matsayin imama a wurin malaman Shi'a. Menene matsayin imama a wurin malaman Shi'a? In an ce imama, shugabanci.
Jim jawab annaha kan nubuwa. Imama kamar annabci ne kan kan kan, babu abin da ya raba su. Amma a wurin suwa? A wurin malaman Shi'a. Yanzu kai idan aka ce da kai akwai wani mutum irin mai matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don Allah me zaka ce da ni? Babu. To amma a wurin malaman Shi'a shugabanci kamar matsayi ne na annabi kan kan kan, yadda annabi zai yi alaihi salatu wasalam, Imam shi ma haka zai yi. Muna fahimta? Muna iya fahimta haka karara. Idan aka kira sallah aka ce Allahu akbar Allahu akbar, me ake cewa? Ashhadu an la ilaha illallah. Sannan a ce me? Ashhadu anna Muhammadan. To saboda shi'anci sun ce imama kamar annabci ne, su ma sai suka ƙara wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Sai suka ƙara wannan, amma a wurin su ne kadai. In ka kama tashosin su zaka dinga jin irin wannan kiran sallah su alma da sauransu. Muna fahimta? Qalu sun ce al-imamatu mansibun ilahiyyun kan nubuwa. Wannan magana ta zo a cikin usulul Shi'a, aslu Shi'a wa usuluha, a cikin shafi na 61. Sun ce shugabanci wani matsayi ne na Allah kaman annabci. Yanzu misali kaman Khomeini. Khomeini ba ana ce da shi Imam ba? To a itiqadin Shi'a Allah ne subhanahu wata'ala ya daura shi. Yadda Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya zaɓi Khomeini ya zanto Imam. Ana fahimta? A duniyar musulmai a yau in magana ce ta ilimi da kwarjini da kamala, babu wanda suka shanye Khomeini. Akwai su ko babu? To amma shi ne wai Allah ya zaɓa shi, sa ake cewa da shi Imam. Ana fahimta? Wa qalu, sai suka ce alhaq, kai magana dai ma ta gaskiya, annaha ita imama shugabanci min al-usuli kan nubuwa, tana ɗaya daga cikin asali na addini kaman annabci. Wa qalu, sai suka ce inna martabatal imamati kan nubuwa, lalle matsayin shugaba kaman matsayin annabi ne a cikin al'umma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ta zo a cikin al'imama fi ahammil kutubil kalamiyya, sannan kuma ta zo a cikin haqqul yaqin fi ma'rifati usuluddin. Duk waɗannan maganganu an same su. To ka kai yanzu idan wani mutum zai zo ya ce maka ga wani mutum kaman annabi yake, yaya za ka kalli wannan mutum? Muna fahimta malamai? Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini. Khumaini ya ce al-imamatu kanat منذ al-yawm al-awwal. Shugabanci ya kasance turan farko wa hatta akhiri anfasi rasulul Islam, har zuwa ƙarshen numfashin annabin musulunci sallallahu alaihi wa sallam. Wato wai tun ranan gini har zuwa rasuwan annabi salam, shugabanci ya kasance sinwan linnubuwa, kini ne take ga annabci. In an ce wannan annabi ne, to wannan Imam ne. Abinda annabi zai iya yi, Imam ɗin shi ma zai iya yi. Abinda Imam zai yi, annabi yana iya yi. Kai a wasu ɓangarorin ma Imam ɗin ma ya ma ɗaran ma annabi. Za mu karanta wannan magana a cikin littafan Shi'a. Kaga babu wanda zai yadda da wannan magana sai zautacci. Shi yasa nake cewa da sakare mutum ne, sakarai da mutum ne a cikin mutane a ce ga sakarai, to ɗan Shi'a ne zaka same shi. Muna fahimta? Saboda in aka buɗe wannan kafa a ce shugaba babu abin da ya bambanta shi da annabi, kaga ma'anan magana? Duk abin da annabi zai iya yi shi ma yana iya yi. Kaɗan daga ciki yana iya auren mata sama da huɗu. Ana fahimta? Kaɗan daga ciki yana iya zama ya ce Allah ya mani ilhama ko ya mani wahayi. Saboda ba annabi ake ma wahayi ba, to duk abin da annabi zai iya yi shi ma zai iya yi. Wanda babu wanda ya faɗi wannan magana a duniyar musulmai sai Shi'a. Walidhalika iftara. Wancan magana ta zo a cikin Kashful Asrar shafi na 173. Walidhalika iftara, shi yasa 'yan Shi'a suka kago Ala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala, wai Aliyu ya ce, a saurara, man lam yuqirra bi wilayati, don mutumin da bai yadda da shugabanci na ba. Wai wa ya faɗi wannan? Wai Aliyu radiyallahu anhu, duk wanda bai yadda da shugabanci na ba, lam yanfa'hu al-iqrar bi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to imanin sa da annabi ma ba zai amfanar da shi da komai ba. Malamai, kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa sallam mun yarda da cewa dukkanin mu annabin mu ne. Haka yake? To da wani mutum zai ce bai yadda ba da cewa Aliyu imam ba ne, kamar yadda 'yan shi'a su suka ɗauka, to su a wurin su kai ba musulmi ba ne, saboda imani da annabi bai amfanar da kai ba, saboda baka yarda da imamancin Aliyu ba. Ana fahimta wannan magana? Ala, wai Aliyu ya ce ku saurara, radiyallahu an, innahuma maqrunan, da annabci da imamanci a gwama suke, kansu ɗaya, babu abin da ya raba su. Wannan magana ta zo a cikin Biharul Anwar, Kitabul Imama. Ashe kenan da wannan muke iya fahimta cewa shi'anci, yadda na faɗa, wato yana kira ne zuwa ga son wani mutum ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Ana fahimta? Summa zadu fil ghuluwi wat tatarruf faqalu, sannan sai suka ƙara cikin zafafawa da kuma matsawa, sai suka ce innaha a'zam wa ashrafu min an-nubuwa, kai imama, shugabanci ya fi annabci girma da daraja. Ana son tambaye ku, annabci ana samun shi da ƙwazo ne ko da kuɗi ake samu, ko kyauta ce ta Allah? To amma imamanci ana samun shi da me? Ana samun shi da dabaru da yaudara kana iya samu. Saboda in ka tafi Iran yanzu akwai abin da ake cewa khumus. Mai lillahi summa litarikh ya ambato wannan don ɗan shi'an ne kafin ya fita. Ya ce yana ɗaya daga cikin yadda malaman shi'a suke yi wurin cin dukiyar mutane, akwai abin da ake cewa khumus. Wane ne san abin da arna suke ba da na 10% a cikin dukiya, ɗayan bisa goma? Ka san idan kana da salari, misali kana ɗaukan albashi 40,000, to a wurin arna wannan albashi ba zai halatta ba sai ka ciyar 1 bisa goma. 10% na 40,000 nawa zai zama? Na? 4,000 kenan ko? To sai ka cire 4,000 ka bayar, sannan wannan dukiya take halatta ka ci ta. An fahimta? To shi'a su ba 10% gare su ba, suna da 5%, shine khumus, 1 over 5. Idan kana ɗaukan 50,000, to wannan dukiya ba halaliyar ka bace ka ci, sai ka ɗauki 1 bisa biyar ka baiwa imam. Kenan idan kana ɗaukan 50,000, 1 over 5 ɗin shi zai zama nawa kenan? 5,000 ko? Sai ka cire ka je ka baiwa imam ka ce gashi. Sannan duk tarin mu a masallacin nan fa kowa sai ya fincino daga abin da yake ɗauka ya kawo imam. An fahimta? Shi ne malamin yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da malaman shi'a suke yi na cin dukiyar mutane ba tare da daɗin rai ba. Wata rana muna zaune, sai ga wani mutum ya zo. Da ya zo sai yake cewa, malam, ana bi na akhmas, khumusi khumusi, ɗayan bisa biyar, abin har ya kai kusan kuɗinsu na Iran har ya kai kusan miliyan 4. Yanzu malam ya zan yi? Don Allah ka taimake ni. Sai ce babu damuwa. Ba miliyan 4 ba ne? Ce to shikenan. Yanzu nawa gare ka? Ya ce miliyan 1. Ce to kawo nan. Sai ya kawo, sai ya maida mashi. Ana fahimta? Sai ya ce to sake kawowa. Sai ya kawo. Ya ce to yanzu kaga ka ba da miliyan 2 kenan cikin ɗaya. Maimakon ka dunkulo miliyan 4 ka bayar, yanzu ka ba da miliyan 1 cikin biyu, ko ka ba da miliyan 2 cikin ɗaya. So yanzu ka sake zuwa sai ka kawo miliyan 1 ka kawo in maida ma, sai ka bayar. Ka fanshi kanka. Yanzu maimakon ka ba da miliyan 4 ka ba da miliyan 2. Ana fahimta?
Duk wanda ya san Shi'a kuma ya kalle ta, rayuwar da suke kenan. Sun bautar da mabiyansu gaba ɗaya, amma su ne suke cin gajiyar abin. Ka kalle ta da kyau za ka gani. Mabiyi za a zo a ce an tara gidauniya, wani sai ya ɗauko ɗiyarsa ya ce gata, wani ya ɗauko matarsa a ce a an saye ta 500, duk a tattara, ina kuɗin za su? Za su aljihun imam. Haka suke samu suna rayuwa. An fahimta? Sannan sai tara hayaniya da harigido, ya yi hoto ya tura Iran ya ce kaga mabiyan. Kayan suna ta shigowa, mabiyan na wahala da shan rana, shi kuma yana ta janye kayan. To kaga idan ka duba da Christianity da shi an ci, babu abin da ya bambanta su a irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yana daga cikin abin da Qur'ani ya tabbatar, in zaka gansa sai ka ba da ainihin sadaka, sai Qur'ani ya sauke gaba ɗaya ce a'a, yanzu an kashe, in kana so ka ga annabi kai tsaye ka je ka gansa sallallahu alaihi wasallam. To ina ta ina ne aka samo wani abu shi kuma sai a cikin musulunci? Kuna fahimta malamai? Sai suka ci gaba da cewa wa fi ahadisi hujjati islamihim qala allamatuhum ni'matullahi aljazairi. Ɗaya daga cikin malaman su Ni'matullahi aljazairi ya ce hiya ita wace ce jama'a? Imama, shugabanci, afdalu minan nubuwa, tafi annabci falala, wa ashrafu minha, sannan tafi annabci daraja. Ku ji wannan magana fa. Shugabanci ya fi annabci falala, ya fi annabci daraja. Wannan magana ya zo a cikin Qasasul Anbiya, falle na 13 na Niqmatullahi Aljazairi. Dama kuma shi Niqmatullahi Aljazairi wannan abu ba bako ba ne a wurinsa, ya saba irin waɗannan maganganu. Domin ya zo a cikin Anwarun Nu'maniyya nashi ne, abin da ya ce mu ba za mu bauci Allahn da annabi ba ne ya zamo annabinsa ba, ba mu yadda da wannan Allahn ba. Sannan ba za mu yadda da annabin da Abubakar ya zame khalifansa ba, ba mu yadda da annabcinsa ba. To kaga dan ya fito ya ce shugabanci ya fi annabci daraja da falala, kaga ba wani abu ba ne bako. Muna fahimta? Wa fi ahadisi hujjati islamihim al-Kulaini, ya zo a cikin Usulul Kafi cikin hadisan Muhammad bin Ishaq bin Yaqub al-Kulaini, yana cewa annal imamata ta'lu ala martabatin nubuwa. Kaga imama, jagoranci, ya ɗaramma matsayin annabci. Yanzu a wurin 'yan Shi'a ko da ba su faɗa ba, ko da ba su faɗa ba, amma lisanul hal yadda ake iya karanta, Khomeini a wurinsu ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda abin da nasoshin su yake faɗa kenan, matsayin imam ya ɗaramma matsayin annabci. To tunda Khomeini shi imam ne, shi ma matsayinsa ya ɗarau. Shi sa daga cikin abin da Khomeini ya faɗa, ayazan billah, yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaza wanzar da adalci a duniya, amma Allah zai turo wanda zai tabbatar da adalci, shine Mahadi. Khomeini ya faɗi wannan magana. Muna fahimta? Amma duk da haka al'umma sun kasa ganewa. Sun mazadu fil ghuluwi wat tatarruf faqalu, sannan sai suka ƙara cikin wuce gona da iri da kuma zafafa magana, sai suka ce innaha aslun min usulid din. Imama, shugabanci, wani asali ne daga cikin asalin addini. La yatimmu al-imanu illa bil i'tiqadi biha. Imanin mai imani ba zai cika ba sai fa ya yadda da cewa akwai abin da ake cewa imama. In ko bai yadda da shi ba, to wannan ba ma musulmi ba ne, ba mumini ba ne. Qala allamatuhu al-mu'asir Muhammad Rida al-Muzaffar, wani malamin su na zamanin nan ya ci mai suna Muhammad Rida ya faɗi wannan magana cikin Aqaid al-Imamiyya fi Sawbihi al-Jadid, a cikin shafi na 91, yana cewa nahnu na'taqid, mu 'yan Shi'a muna sakankan cewa bi anna al-imamata aslun min usulid din, cewa shugabanci Wani asali ne daga cikin asalin addini. La yatimmu al-imanu illa bil i'tiqadi biha. Imani baya cika sai ka yadda da shugabanci. In baka yadda da shi ba, kai ba mumini ba ne. Muna fahimta? Wa qala allamatuhum al-mu'asir Ja'far Subhani, wani malamin su mai suna Ja'far Subhani ya ce ash-shi'a ala bukrati abihim, ‘'yan shi'a tun daga farkon babansu na farko. Waye babansu na farko? Abdullahi ibn Saba ibn Sauda. To tun daga kansa, in ji Ja'far, ittafaqu ala kauniha aslan min usul ad-din, sun yi ittifaqi gaba ɗaya cewa shugabanci wani asali ne daga cikin asalin addini. Wa li ajli dhalik, a don haka yu'addu al-i'tiqadu bi imamati al-a'imma, ana ƙidayar sakankancewa da shugabancin a'imma min lawazimil imani sahih, yana daga cikin lazimai na nagartaccen imani. Idan da mutum bai yarda da shi ba, wannan bai da cikakken imani, gurɓatacce ne. Wannan magana ta zo a cikin Almilal wan Nihal li Ja'far Subhani. Wa qala al-Amili al-mulaqab indahum bi-shahid sani, wani daga cikin malaman su wanda ake malakabi da ash-shahidu sani, wanda ya shahada na biyu, yana cewa inna at-tasdiqa bi imamati al-a'immati alayhi salam, lallai gasgata shugabancin a'imma min usulil iman, yana ɗaya daga cikin asali na imani, inda ta'ifatil imamiyya, a wurin ƙungiya na 'yan shi'a imamiyya, kama huwa ma'lumun min madhhabihim daruratan, kamar yadda wannan wani abu ne sananne a cikin addinin su a bisa lalura, dole ne ka yadda da waɗannan abubuwa, in baka yadda da shi ba, kai ba musulmi ba ne a wurin su. Wannan magana ta zo a cikin Haqa'iqul Iman, shafi na 131. Wa taqaddam, ya riga ya gabata, anna munkira ad-daruriyya kafirun fi i'tiqadihim, don mutumin da ya ƙi ya musa wani abu tabbatacce a cikin addini, to wannan kafiri ne a wurin 'yan shi'a. Kenan yanzu duk taron nan namu munan a wurin 'yan shi'a kafirai ne. Me yasa? Saboda ba mu yarda da abin da ake cewa imama ba, shugabanci ba mu ma ba ta da asali a wurinmu. Don haka su a wurinsu duk mutumin da bai yarda da wannan ba, wannan ba musulmi ba ne. Wa min wajhin akhar ja'alu al-imama, ta wani ɓangaren kuma, ta wata fiska daban, sun sanya imama a'zama ma ba'atha Allahu bihi nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wurin 'yan shi'a sun sanya shugabanci shine mafi girman abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi. Walam yatruku baban min abwabil ghulu. 'Yan shi'a abin qala shaykhuhum Hadi Tuhrani, wani malamin su Hadi Tuhrani ya ce inna a'zama ma ba'atha Allah ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ad-din, lalle mafi girman abin da annabi Allah ya aiko annabinsa da shi na addini, innama huwa amrul imama, kar ka dada kar ka rage, shine al'amarin shugabanci. Babu wani al'amari mafi girma da Allah ya aiko annabi da shi sallallahu alaihi wasallam fiye da al'amari na shugabanci. Wannan magana ta zo a cikin Wada'i'un Nubuwa fil Wilayati wal Maqtal, sa'ifa shafi na 115. Malam sai ci gaba da cewa walam yatruku baban min abwabil ghuluwi fi amri al imama. ‘Yan shi'a ba su bar wata ƙofa daga cikin ƙofofin wuce gona da iri ba a cikin al'amarin shugabanci, illa dakhaluhu faqalu, face sai da suka shiga wannan ƙofa har ma suka ce kyaunuha ahada arkanil islam, kai shugabanci ma ɗaya ne daga cikin rukunnan musulunci. Ba a fahimta ba. Rukunnan musulunci kun ce mana guda nawa ne? Shaida babu abin bauta da gaskiya, sannan annabi sallallahu alaihi manzonsa ne ko? Sannan me na biyu? Tsaye da sallah, sannan ba da zakka, sannan menene? Azumin watan Ramadan. Huɗu kenan ko? Me na biyar? Hajji. To ina aka ambaci imama ana shugabanci? Akwai a ciki?
To a wurin 'yan Shi'a, imama, shugabanci yana ɗaya daga cikin rukunai na musulunci. Yanzu kai misali, bari in tambaye ka, don mutumin da ya ce bai yadda da azumi ba ko sallah ko hajji ko zakka, na tambaye ka matsayinsa, wani matsayi za ka ajiye shi? To su a wurin 'yan Shi'a, imama, shugabanci ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Kenan a wurinsu duk mutumin da bai yadda da ita ba, menene a wurinsu? Kuna fahimta? Sai suka ƙago ga abin da suka ce. Iftar al-Kulaini, Kulaini ya ƙago ala Abi Ja'far annahu qala, ya ƙaga ya jingina wa Abu Ja'far ya ce, wa hasha, ba zai yi Abu Ja'far radiyallahu anhu ya faɗi wannan magana ba, wai ya ce buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan ababe guda biyar. Ana fahimta? Kai a wurinka wani rukuni ne na farko cikin rukunin musulunci? Shahadatu an la ila wa anna Muhammadan. Dama duk abu ne guda biyu amma a haɗe. To nan sai suka ce ala sala, an gina musulunci akan yin sallah. An ga shahada a wurin? To mu bi, kila za mu gani. Wa zaka, an gina musulunci akan ba da zakka. Na nawa kenan a wurin yan Shi'a? Biyu. Wasawm, da azumi. Na nawa kenan a wurin yan Shi'a? Rukuni na uku. Wal Hajj, da kuma hajji. Rukuni na nawa kenan a wurin yan Shi'a? Wal wilaya, sai kuma shugabanci. Rukuni na nawa kenan? To ka nemo min shahada. Ina shahada take kenan? Kenan yan Shi'a ba su da shahada. Yan Shi'a ba su da shahada. Ana fahimta? Da nassin da suka kawo. Sai ya ci gaba da cewa walam yunada bi shay, ba a kira ba da wani abu ba kama nudiya bil wilaya, kamar yadda aka yi kira aka zafafa akan al'amarin da ya shafi wilaya. Ma'ana a cikin rukunan nan na zakka da hajji da azumi da kuma sallah, babu abin da Annabi sallam ya matsa ƙaimi wurin nuna wa mutane irin al'amarin shugabanci. Ana fahimta malamai? Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi. Waftara aidan annahu rahimahullah, waftara alaihi aidan rahimahullah annahu qala, Kulaini ya kago ya jingina wa Abu Ja'far, wai ya ci wa hasha, ba zai yiwu kuma ya faɗi wannan magana ba. A wata riwayar wai buniyal islamu ala khamsati ashiya, an gina musulunci akan ababe guda biyar. Ala sala, akan sallah, wa zaka, da zakka, wal Hajj, da kuma hajji, was sawm, da azumi. Mun samu nawa kenan? Guda huɗu. Wal wilaya, da kuma shugabanci. Har yanzu ba mu sami shahada ba. Qala Zurara, sai Zurara ya ce, kun tuna waye Zurara? Zurara da Abu Abdullahi ya ce na ga sunanka daga cikin mutanen aljanna. Sai kuma suka haɗu ya ce babu munafiki tambaɗaɗɗe irin Zurara. An tuno shi ko? Sai ya ce dama shine rawin. Faƙultu, sai na ce, wa ayyu shay'in min dhalika afdal? Don Allah Abu Ja'far ka gaya min cikin ababen nan guda biyar wanne ne yafi falala da daraja? Faqal, sai Abu Ja'far ya ce alwilayatu afdal, shugabanci yafi sallah da hajji da komai da komai ma. Me yasa? Li'annaha miftahuhun, domin shugabancin nan shine makullan waɗancan ababe guda huɗu. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabul Imani wal Kufr. Muna fahimta? At-ta'liq, rataya. Malam ya ce hadha kadhibun, wannan ƙarya ce tsantsagwaro, bal kai ba ma haka ba, huwa kufr, faɗin wannan ma kafirci ne. Muna fahimta? Fa inna shahadata an la ilaha illa Allah, domin shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah sallam, cewa annabi manzon Allah ne, a'zamu min mas'alatil imama, yafi mas'alar shugabanci girma. Za ku tuna wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta Allah wa anna Muhammadan, an umurce ni da in yaƙi mutane sai sun shaida me babu abin bautawa da gaskiya sai sannan Annabi Muhammad menene? A to ina magana imama akan waɗannan kalmomin guda biyu ce an ce in yaƙi mutane, ba wai akan shugabanci ba. Muna fahimta malamai?
Malam ya ce wal kafiru la yasiru muslima. Kafiri ba zai taɓa zama musulmi ba hatta yashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rasulullah. Kafiri da mai kafiri yake shiga musulunci? Da faɗin la ilaha illallah mai Muhammadun. Da mai kuma musulmin ke kafirta? Da Musa waɗannan kalmomi. To sai aka ce a'a, yanzu bari in tambaye ka, da wani mutum zai zo ya ce yana son ya shiga musulunci, me za ka ce ya faɗa? Shahadatu, cewa za ka yarda da imama? Don ya kwana yana cewa ya yarda da imama bai faɗi kalmar nan ba ya shiga musulunci? To ka duba irin wannan aiki fa jama'a. Wa hadha huwa alladhi qatala alayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-kuffara awwala. Wannan shine abin da annabi ya yaƙi kafirai a kansa a farko. Shi yasa a lokacin da aka zo aka kai ƙara annabi sallallahu alaihi wasallam wurin ash-shaykh ad-dillil, bataccen tsoho Abu Talib, ya ce ya am, duk abin da mutanen nan suke so zan iya ba su ko zan iya bari, amma su faɗi kalma guda ɗaya, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Ya yi magana imama a wannan lokacin? To in ginshiki ne na musulunci, me yasa bai magana imaman ba? Malamai muna fahimta? Qala ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ce faqtulul mushrikin, ku yaƙi mushrikai, haisu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su, wa khudhuhum, ku riƙe su, wahsuruhum, ku killace su, waqudu lahum kulla marsad, ku cushe musu duk wata kafa. Duk inda kuka san mushrikai za su samu wata kafa, to ku je ku zauna a wurin ku tare. Muna fahimta? To me yasa za a yi musu waɗannan abubuwa guda huɗu? Kaga ce faqtulu mushrikina haisu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waqudu lahum. Me yasa za a yi musu wannan? Saboda suna menene? Saboda suna mushrikai. To amma sai ce fa in tabu, idan suka tuba, da me za su tuba? Da musulunci. Wa aqamu salata wa atu zakka, suka tsaida sallah suka ba da zakka, fa khallu sabilahum, ku rabu da hanyar su. Me yasa? Saboda sun zama ku kuma kun zama su. Amma a lokacin da aka raba jiha, ku tarsasa musu, ku yaƙe su. Ashe kenan kaga ƙarya ce tsantsagwaro wani mutum ya ce maka wai ba a yi ikirari da wani abu ba irin yadda aka yi ikirari da imamanci ba. A don ba a ce a yaƙi kowa akan shugabanci ba, amma akan waɗannan kalmomi Alƙur'ani ya ce a yi jihadi a kansu. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zaka fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, sun zame ƴan uwanku a cikin addini. Gashi sai mala ya ce faja'alahum ikhwanan lana fid din bit-tauba. Allah ya maida mushrikai ƴan uwanmu a cikin musulunci ta hanyar mai tuba, idan sun tuba. Walam yadhkur subhanahu wa ta'ala al-imama, Allah bai ambato imamanci ba. Kaga ashe da imama shugabanci rukuni ne, da sai ya ce fa in tabu bil imamati ko wa az'anu lil imamati wa qabiluha fa khallu sabilahu. Amma Allah bai faɗi wannan ba, sai ya ce da ba da zakka da ainihin wato sallah, in suka yi wannan da waɗancan kalmomi, babu sauran yaƙi tsakanin ku, sun zame ku kuma kun zame su. To ta ina ne aka samu imamanci ya kasance rukuni daga cikin rukunin musulunci? Muna fahimta malamai? To da wannan muke iya fahimta cewa shi an ci yadda muka ce tsince-tsince ne, kwashe-kwashe ne. Don mutumin da ya ko kalli shi an cin tsantsagwaran kallo, ya tabbatar da cewa shi an ci ba Islama ba. Innama akwai waɗanda suke a bayanta, waɗanda suka yi jinjarin ɗinta, waɗanda suka haifar da ita, waɗanda kuma suka ainihin tallata ta, suka yaɗa ta a cikin al'umma. A don haka muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce taimake mu akan binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce taimake mu akan kyamanta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.